الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتصب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نداقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادي وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman fada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Luku hafizahullah. A yau ranar 13 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai tsarki, har yanzu muna cikin Suratul Ma'ida. A ƙarƙashin wannan aya, faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. Malam ya ɗauki nukudodi ɗaya ɗaya har guda 50 da ƙari. A za mu tashi nukuda ta 30, ta 33. Malam yake cewa as-salisu wa salasun annahu ma'a wujudil ma walau fi salati batala tayammum. Wato samuwar ruwa, idan aka samu ruwa ko da yana cikin sallah, shi wanda ya taimama, taimama ta ɓaci. Li'anna Allah, domin shi Allah maɗaukaki, inna ma abahahu ma adamil ma, ya halattar da taimama ne tare da rashin ruwa. Bayanin da mun kai jiya cewa wannan haka wasu malamai suke cewa ko da kana cikin sallah, in an samu ruwa shikenan taimama ta lalace, zaka tsaya ka ci gaba da wata arwalla, sai ka je ka yi sallah. Tunda Allah madaukake cewa yi fa in lam tajidu, shine fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. To yanzu an samu ruwan, Allah ya ce fa in lam tajidu ma'an, in ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiba, ku nufaci bagire mai kyawu mai tsarki kenan, ku yi taimama. Annabi ya nuna yadda za a yi taimama. Shine nan malam ya ce idan ko da mutum yana cikin sallah, idan an ka samu ruwa, taimama ta lalace. Nace muku rajihin zance, idan mutum ya kabbarta sallah ko an samu ruwa, taimama ta nan, saboda ya shiga cikin wata ibada. Allah kuma yana cewa wala tubtilu a'malakum, kar ku bata ayyukanku. Yana cikin bata aiki ka kabbarta sallah, ba hadasi ba, ba habasi ba, ba wani nassi sarihi sahihi min sunnati rasulillah akwai wanda ya ce ka yanke sallah ba, in kai yanke ta ka bata aikin ka. Arrabi'u wa salasun, na 44, annahu idza dakhala waqtu, idza dakhala alwaqtu, idan lokaci ya shiga, lokacin sallah, wa laysa ma'ahu ma'an, babu ruwa ga mutum, ga lokaci yayi na sallah kuma babu ruwa, fa innahu yalzamuhu talabuhu fi rahlihi. Mala ya ce ya lazimce shi neman wannan ruwa a bagirin da yake, ma'ana zai nema wa fi shine ma'ana wato wa fi ma qaraba minhu, da abin da a kusa gare shi, zaka nema da abin da a kusa gare ka. Li'annahu la yuqalu lam yajid liman lam yatlu. Malam hujja ce na cewa in an ce babu ruwa, to zaka tafi ka nema ta kwan sannan a gane. Li'annahu la yuqalu lam yajid, li'annahu ba a cewa ba a samu ba ga wanda bai nema ba. Kuna fahimta? Wa ni malam yake son ya nuna ma, yanzu ka taho kana son ka yi taimama, ni ka sa ka yi taimama? Rashin ruwa. To ya za a yi a gane babu ruwa? Sai ka nema. Ni ma ka nufi da nema shine ka ce akwai ruwa masallacin nan babu, dibomin nan babu, to ba wanda ya ce ka tafi kilomitoci. Wannan ca sai ka tafi lokaci kaza ka biɗo sadda inda kake babu ruwa wurin, shikenan. Amma yanzu baka nema ba, baka tambaya akwai ruwa ba, kila honho na ka gani bushe ba a kunna ba ya daɗe. To kaga yana yiwa akwai ruwan, kai na kaga alamar kawai babu su, ka ɗauka kai ya taimama. Kuna fahimta? To shine nan malam ya ba da abin nan cewa li'annahu la yuqalu lam yajid, ba a cewa bai samu ba, liman lam yadalu, ga duk wanda bai nema ba, sai ka nema aka cewa baka samu ba. Al-khamis wa salasun, na 35, anna man wajada ma an, duk wanda yake ya samu ruwan amma la yakfi ba'd taharatihi, bai isa mai da tsarki ne, ruwan ka same su amma ba su isar ka arwalla, fa innahu yalzimu isti'maluhu, wato ya lizince shi yin aiki da waɗannan ruwan, summa yatayammamu ba'da zalika, sannan shi ya taimama bayan wannan. Wannan lil ihtiyat. Ka samu ruwa, ruwan da ba su isar ka arwalla, to yanzu ba za ka ce ga ruwan ka aje ba, tunda Allah ya ce fa in lam tajidu ma'an, to anta wajadtal ma, ka samu ruwan, sai dai ruwan ba su isar ka. To yanzu ya za ka yi ka ba shari'a hakkinta? Shine ka samu ruwa, eh, to ci gaba da arwalla. Sun kare, eh, to yanzu babu ruwa. Kuna fahimta? Sai ka koma ka yi taimama. Amma yanzu ga ruwa ka samu, hujjar ka ba su isar ka, to yanzu ba a gane ba su isar ka sai ka fara ba su ishe ka ba, saboda ruwan da ka wa mutane arwalla daban-daban ne. Akwai wanda yanayin kaushin jiki ne, ruwa masu ɗan dama kai mai arwalla. Akwai wanda ruwa ɗan kaɗan suna mai arwalla, saboda yanayin yadda jikin mutane yake daban-daban ne. Kuna fahimta? Malaci as-sadis wa salasun, na 36, annal ma'al mutaghayyir, wato ruwa waɗanda sun ka gayyara, sun ka canza, bi tahara, da abubuwan da suke masu tsarki, abubuwan da sun ka garwaya, bi taharati, da abubuwan da suke masu tsarki na, kamar ruwa na sun ka garwaya da su, ruwa na sun ka garwaya da hura. Botiki guda na ruwa an ka aje bakin masallaci don mu yi arwalla.
Yaro ya taho ya sa soko ya fasa, sai soko ya faɗa ciki, sai yaro ya sa hannun ɗauko a daidai. In ka taho ga ruwa amma masu soko. Kuna fahimta? To lahiya lau suke. Dahirun na ko mudahirun na. Amma ba za ka ce a'a, ai su waɗannan masu tsarki na, yusta'malu fil ada wa la yusta'malu fil ibada, ma anzalallahu biha min sultan. Duk ruwan da suke masu tsarki to masu tsarkakewa na. Abinda dai aka so ka yadda suna da tsarki, eh, to suna tsarkakewa. Ah, kuma ai ko da hankali, kusa akwai adilla na qaliya, akwai adilla aqaliya. Ko da hankalinka kawai an ka barka, ka san cewa duk ruwa masu tsarki suna tsarkakewa, ko ba a kawo ba nusus ba. Misali yanzu ruwa na sai toka ta kwaɗa ciki. Sabulu na ruwa na na wanka, ka tafi wurin wanka sai sabulu ya kwaɗa cikin ruwan. Sai ka sa hannu ka lalabo, sai ya koma kaucewa ya ƙara faɗawa, ka sa hannu ka lalabo, sai ka ce ruwan ga sabulu ya same su, baka wankan janaba da su. Sai ka kawo ka aje. Ka aje, sai matarka ta ɗauko da lafiya ka ta wanke ma da su ta shanya. Kuna fahimta? Yaya an kai ita da lafiyar yanzu da an kawa hitsari, ya an kai ruwan sun ka tsarkake ta da hitsari, kai kuma ba su yi ma wankan janaba? Kuna fahimta? Kawai abin nan ne, ana wankan janaba har da toka. Ka je kayo aiki gona, ka dawo, ga ruwa buta guda su an akwai, gashi kuma kana da janaba, kana son kai wankan janaba, kana son kai toka ɗaya za ka samu, kawai niyyarka kawai ka bursu na tokar ka wanke. Kuna fahimta? Ah, to toka tana da tsarki ko ba ta da tsarki? Wato abin da zai sa ku gano haka, ku kalla wurin wankan gawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sanya magarya a ciki. Jama'a, magarya tana canza kalar ruwa ko ba ta canzawa? Ta canza kalar su, ta canza ɗanɗanon su, amma da ni da abu mai tsarki. Don haka in an ka ce miƙo min ruwa, ka ce ruwa masu soko, ruwa masu hura, to masu tsarki na masu tsarkake. Amma an ce miƙo min ruwa, ka ce babu ruwa sai dai faro faro, to faro faro a sunan su. Abin da dai aka so idilaki na kalmar ruwa na far musu, sai dai masu kaza, abin nan mai tsarki na, shikenan suna tsarki, suna tsarkakewa. Kuna fahimta? Don haka dai malam ya ce abin da ya garwaya da abu mai tsarki muqaddamun ala tayammum, ana gabatar da shi akan taimama. Ga ruwa wanda ya garwaya da wani abu mai tsarki, malam ya ce to ba za ka yi taimama ba inda irin waɗannan ruwa. Ana fahimta? Ay yakunu dahuran, su waɗannan ruwa sun kasance masu tsarki, masu tsarki na ko masu tsarkakewa. Li'anna al-ma'a al-mutaghayyir, domin ruwa waɗanda sun ka garwaya sunan su dai ne sunan su ruwa. Wa yadkhulu fi qawlihi, wannan yana shiga ne cikin maganar Allah da ya ce falam tajidu ma an, ba ku samu ruwa ba, to yanzu kai kan ka samu ruwa. Asabi wa salasuna, na 37, annahu la budda min niyyati tayammum, babu makawa dole ya zama akwai niyya wurin taimama. Li qawlihi ta'ala fatayammamu, don faɗin Allah cewa fatayammamu ai uqsudu, ku nufaci, fatayammamu sa'idan tayyiba, domin at-tayammum fil lugha al-qasd, ku nufaci bagire kyaukyawa mai tsarki kenan ku yi taimama. Don haka dole sai an sa niyya in za a yi taimama. Asabin wa salasuna, na 38, annahu yakfi tayammum bi kulli ma tasa'ada ala wajhi al-ard. Malik ce yana isa fa taimama bi kulli ma tasa'ada ala wajhi al-ard, duk abin da wato ya hau bayan kasa, ma tawallada alal ardi, ma'ana abin da ya haihu akan kasa, ma'ana ga kasa duci ya haihu akan ta, rere ma haka, duk wani abu wanda yake mai tsarki na suna ne yana amsa sunan as-sa'id, to zaka iya yin taimama da shi. Shine wato za a yi taimama. Wannan na faɗa muku tattaunawa ce mai zurfi tsakanin malamai. Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal, ya ce ana yin taimama walau bi gubbari siyabi, ko da ko kura ta tuwahi, ga wani ya sarkafa tuwahi ne ga hanga sun yi kura, ka zo kawai ga kurar zaka buga hannuwanka ɗaya ka shafa ka shafa, amma a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimta? Don haka dai nan malam yake cewa ni yake cewa labudda min niyyati tayammum liqaulihi ta'ala fatayammamu ay uqsudu, ku nufaci, don haka sai an yi niyya. As-samin wa salasun annahu yakfi tayammum bi kulli ma tasa'ada ala wajhi al-ard, yana isa, wato yana isa ma mutum tayammuma da duk abin da ya hau a ban kasa, min turabin wa ghairihi, na turda ko wani rai. Fa yakunu ala hadha qawluhu, sai wanda ya kasance akan maganar Allah da ya ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu, ku yi shafa ga huskokinku da hannayenku, minhu, da gare shi, shine shi bagire, turda, ƙasa, duk wani abu wanda yake karɓa sunan wato bagire, za a iya yin taimama da shi a aza hannu. In ma min babu tagalib, da an ka ce minhu, an ka ce ga turda, ko dai ya zan babe ne na tagalib, ainihin jayar da shi turda saboda shi ne galibi. Kuna fahimta? Wa annal galiba, Wato mafi rinjaye an yakuna lahu gubbarun yumsahu bihi, abin da an mafi rinjaye ya zama akwai wata kura wadda za a yi shafa da shi wurin yin taimama. Wa yu'alliqu bil wajhi, sai a rataye da shi ga huska, ma'ana a ɗiba a shafa ga huska, wal yadaini, da hannuwa. Wa in ma an yakuna irshad, ko ya zama shiryarwa ne lil afdali, ga wanda ya hi. In ga turɗar ga ƙasar ita ta hi, amma in babu ƙasar, abin da duk ƙasa ta haifa suwa za a iya yin taimama da shi. Wa annahu idza amkana turabu allazi fihi gubbarun, idan zai samu turɗa wadda ana tana da ƙasa, fa huwa aula, shi an kai so, don tawadu ake so da kankan da kai zuwa ga Allah. At-tasi wa salasuna, na 39, annahu la yasihu tayammum bit turabin najis, bai inganta taimama da turɗa wadda adda najasa. Ga ƙasa amma najasa gare ta, to ba za ka yi taimama gare ta ba. Li'annahu la yakunu tayyiban bal khabisan, don bai kasance tayyiban ba. Fa tayammamu sa'idan tayyiba. To yanzu ga sa'id, ga bagiren, amma kuma yana da najasa, ba za a yi taimama da shi ba. Mal ya ce al arba'un, na 40, mal ya ce an yi musaha fit tayammum, mutun shi shafa da taimama shi shahini alwajhu wal yadani faqat, fuska da hannaye dai, ma'ana bakin wato gwiwar kugun hannu nan wuyan hannu, duna baqiyatul a'dha, ba da sauran gabobi ba, ba da sauran gabobi kamar yadda wasu malamai suke cewa ba. Alhadi wal arba'un, mal ya ce na 41, anna qawluhu, maganar Allah maɗaukaki da ya ce bi wujuhikum, da huskokinku, shamilun li jami'il wajhi, ya fuskanci dukkanin huska, wa annahu yu'ammimu, wato zai game huska gaba ɗaya, ba wani sashi nata ba. Me zai game shi? Bil masi, da shafa. Illa annahu ma'afun, an yi rangwame ga mutum an idkhali turabi fil fami wal anfi, game da sa turɗa ga baki da hanci, an yi rangwame ga mutum saboda wannan zai cutar da kai. Wa fi ma ta hada shu'ur, da abin da aka kasan gashi shi ma an yi rangwame, walau khafifa, ko da sassauƙa na gashin, ba a ce sai ka murza murza gashin ya shiga ƙarƙashin, wato turɗar ta shiga ƙarƙashin gashin ka ba, an yi rangwame ga wannan. Malai ce asani wal arba'un, na 42, annal yadaini tumsahani ila qu'aini faqat, hannaye ana shafa su zuwa wuyan hannu kawai. La'annal yadaini, domin hannaye guda biyu, inda al-idlaq, in an kai idlaqi, wato lokacin da an kai idlaqin kalmar yadu, kazalika in an ka ambace yadu, to kawai ana nuhin nan, galibi Larabawa shi suke nufi, don shi Allah ya ce wasariqu
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Allah ya ce barawo namiji da barauniya mace, faqada wa aidiyahu ba, ku kace hannayensu. Kuna fahimta? Da Allah ya ce ku kace hannayensu, kawai kalmar idlaqi yayi na kalmar yadu. Kuna fahimta? Nakalan bima kasaba, azabtarwa ga abin da sun ka aikata, ma'ana sakamako ga abin da sun ka aikata. Kuna fahimta? Eh? Eh? Nakalan min Allah, azabtarwa da wurin Allah, jaza'an bima kasaba, sakamako ga abin da sun ka aikata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin hadisi ya bayani ga inda ake yankewa. Shi yasa kalmar yadu Larabawa duk da suna idlaqin ta akan nan tahi da zira'i da kunda, to amma galibi in sun kai idlaqin kalmar yadu ana nufin nan bakin kuku, dan shi malam ya ce nan ake nufi. Kuma ko da malam bai faɗi cewa nan ake nufi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna nan ake nufi, tunda Annabi ya buga ƙasa ya shafa kamar yadda ya nuna ma Ammar da sauran hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sun kai bayani akan wannan. Malam ce falau kana yushtaratu isalul masa ila al-mirfaqaini, da ana sharɗanta sadar da shafa zuwa gwiwar hannu, wato la qayyadahu Allah bi zalika, da Allah ya kayyade, da Allah kamar yadda ya kaide wurin arwalla ya ce wa aydiyakum ila al-marafiq, da ita ma taimama ya kayyade cewa zuwa wuri kaza. Tunda Allah bai kayyade ba, to bakin wuyan hannu ake nufi kamar yadda sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta faɗa, kama qayyadahu fil wudu, kamar yadda ya kayyade shi a wurin arwalla Allah ya bayani. Asalisu wal arba'una, na 43, anna al aya ama, ayat da Allah ya yi wannan magana ta yi umumi fi jawazit tayammum, game da halaccin yin taimama, li jami'il ahdas, ga dukkanin hadasi babba da ƙarami, shine kulli dukkanin hadasi, hadasul akbar wal asghar, hadasi babba ko ƙarami za a yi taimama. Kuna fahimta? Wali najasatil badani, kai ba wai hadasi babba ko ƙarami, malam ya ce wali najasatil badani, hadda najasar jiki, li'anna Allah ja'alaha badalan an tahara, domin Allah ya sanya ta badalan an taharati ma, ya sanya ta ta zama badali ga tsarki na ruwa. Don wata matsala ta mai zurfi malam ya shigo da ita. Malam yake cewa ita taimama, kuna fahimta, tana ɗauke mi, wato yake cewa ayat ta yi umumi fi jawazat taimama, ga halaccin yin taimama, li jami'il ahdasi, ga dukkanin hadusa, hadasi babba ko ƙarami, fitsari kai, bayan gari kai, janaba ta kama ka, dukkanin su taimama tana maganin su. Babu ruwa, kuna fahimta, za a yi taimama. Kuna fahimta? To sai malam yake cewa kai ba shi ɗaya ba, har da najasa ta jiki. Me malam yake nufi? Yanzu mun san in kayi fitsari babu ruwa, ka tafi kayi ni kayi istijmari, yanzu ka taho babu ruwan da zaka yi arwalla, zaka buga kasa ka yi taimama. Bayan gari ma haka, kayi istijmari, zaka buga kasa ka yi taimama. Janaba ta kama ka babu ruwa, zaka buga kasa ka yi taimama. To yanzu malam yana son ya nuna to yanzu jikinka na adda najasa, kuma ga lokacin sallah ya kuma babu ruwa.
Kuna fahimta? Don haka sai ma da ce ita ma za ka buga ƙasa ka yi taimama, wannan taimamar da kai ta yi mi, ta ɗauke ma wannan najasar da kake tare da ita. To amma ku kalla ku ga abin da malam yake cewa. Sai malam yake cewa aya ta yi ilaki wurin wannan, bata ƙayyade ba, amma wa qad yuqalu, ana cewa, ma'ana wasu malamai suna cewa inna najasatal yadaini, najasa, inna najasatal badani, najasa ta jiki wadda ta shahi jiki, la tadkhulu fi hukmi tayammum, ba ta shiga cikin hukuncin tayammuma da Allah ya kawo, li'anna siyaqa fil ahdas, domin siyaqin da aka kawo an kawo shi ne cikin hadasi ba habasi ba. Hunaka farqun bainal hadasi wal habas. Siyaqin aya da Allah ya kawo, kuna fahimta, ya kawo ne akan abin da ya shahi hadasi ba habasi ba. To yanzu da malam ya kawo hadda hadasi, hadasi abin da ya zo daga baya. Shi yasa shekaran jiya ni ba ku misali da cewa mutum na ya zo yayi fitsari ko yayi bayan gari, bai samu dutsen da zai istijmari ba, bai samu ruwa ba, kuma ya taho masallaci, zai iya yin arwalla ya gama, kuma ya koma yayi tsarki, kuma ya kawo shi sallah. Kuna fahimta? Ni nika son in ce muku abin da aggare shi yanzu ba hadasi na ba, habasi na. Bai da bambanci da mutum ya tashi yayi arwalla ya taka tutu. Arwala ce tana nan ko ba ta nan? Me an ka biyo shi? Wankewa. Kuna fahimta? Don haka yanzu abin da ya wanke da waje ya wanke shi. To shi na malam ya ce ita ayar tana magana na akan hadasi ba habasi ba. Aw jaa ahadun minkum min al-ghaidi aw lamastum nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Don haka tana magana na akan hadasi ba habasi ba. Malam ya ce ar-rabi wal arba'un anna mahallat tayammum. Malam ya ce muhallin taimama, wurin da ake taimama, fil hadasil asghar wal akbar wahid, da hadasi ƙarami da hadasi babba wuri guda ake musu taimama. Wa huwa al-wajhu wal yadan, wato shine huska da hannaye. Ko janaba gare ka, hannaye ɗaya zaka bugawa ka shafa huska, ka shafa hannuwa. Haka in ma fitsari kai, matsayin su guda, ba a cewa wagga janaba ta aggare ka, don haka taimamar ta ta bambanta da saura. Al-khamis wal arba'un, na 45, annahu law nawa man alaihi hadasani, da wanda adda hadasi guda biyu ya nufaci a taimama an huma a kansu, da mutum yana da hadasi guda biyu, kuna fahimta, ya nufaci yin taimama a kansu, fa innahu yujzu al ahad bil umumil aya, ya isan mai, saboda ni al ahad bil umumil aya, saboda riko da umumin aya. Hadasi biyu a gare ka, to wannan hadasi guda biyu da aggare ka ya isan ma ka yi taimama guda gare su, dukkaninsu ya isan musu. Kamar mace ta tana da hadasi guda biyu ya same ta, za ta yi taimama guda, ya isan mata. Haka malam ya faɗa saboda umumin da aya ta yi wa idlaqiha, da idlaqin da aya ta yi. As-sadisu wal arba'una, na 46, annahu yakfi al-mas'ab, wato shafar tana isarwa bi ayyi shay'in kana, da komi, ko da mi an kai shafar, bi yadihi aw ghairihi, ko da hannu yayi ko da wani hannu yayi, ma'ana ko da hannu yayi ko da wani abu. Li'anna Allah qala, domin Allah ta yi famsahu, wato kawai ku yi shafa. Allah bai ambaci abin da za a yi shafa gare shi ba. Kuna fahimta? Fadalla ala jawazihi bi kulli shay'in, ma ya ce sai wannan ya dalili akan shafa da komai an kai yayi. As-sabi'u wal arba'un, na 47, ishraqut tartib, wato shar'anta yin tartibi fi taharati tayammum, wato a wurin tsarki na taimama, cewa yadda ake yin tartibi ga arwalla, to haka ita ma wurin taimama, kama yushraqu zalika fil wudu'i, kamar yadda an ka shar'anta wannan a wurin arwalla. Wali anna Allah bada'a bi masil wajhi, domin kuma a alqur'ani Allah ya fara ne da maganar da shafar fuska qabla masil yadaini, kafin shafar hannuwa. Yadda Allah ya fara haka za ka fara. Wannan abin da malam ya faɗa kenan. Amma a wurin taimama hadisan manzon Allah sun nuna ana farawa da kowane. Kuna fahimta? Sun nuna ana farawa da huska a shafa hannuwa, kuma sun nuna ana farawa da hannuwa a shafa huska, duk wanda kai yayi, domin sunnar Manzon Allah ita take fassara ni, ita take fassara ayoyin alqur'ani. Kuna fahimta? Kowane kai yayi. Ni a gaba. As-sabi wal arba'un, eh? As-samin wal arba'un, na 48, anna Allah ta'ala fi ma shara'ahu lana, Allah mai girma da ɗauka cikin abin da ya shar'anta gare mu min al-ahkami, na hukunce hukunce, lam yaj'al alaina fi zalika min harajin, Allah bai sanya mana hukunci ba a cikin abin da ya wajabta gare mu. Duk abin da Allah ya shar'anta muna zaka ga abu ne mai sauƙi, wala mashaqqa, kuma Allah bai sanya muna wahala ba, wala usrun, kuma Allah bai sanya muna tsanani ba. Duk abin da Allah ya kawo zaka ga abu ne mai sauƙi. In ka ji ya bid'a ta ba sunna bace. Shine ma ya ce wa inda ma huwa rahama, kawai wannan rahama ce daga Allah, minhu, daga gare shi, bi ibadihi, zuwa ga bayi ne, ne dakirahum, don Allah ya tsarkake su, wa li yutimma ni'matahu alaihim, don Allah ya cika ni'ima ce ga bayi. Ma'ana Allah yana iktibasin ayar alqur'ani da Allah ya yi magana. Wa hadha shine, wa hadha huwa tasi wal arba'un, wannan shine na 49, anna taharatan, malai yake ce anna taharatu zahiri bil ma'i, wato tsarki wanda an na zahiri, wanda an na zahiri da ruwa, wa turabi, da turda. Malai ce takamilul li taharatil batini, wato kammalawa na ga tsarki na ciki, ma'ana tsarki da ake na zahiri, ka sa ruwa ka yi arwalla ko ka sa ruwa ka wanke wata najasa, Ka yi tsarki, haka turba da kake sawa ka yi taimama da ita. Malai ce takmilul li taharatil batin, wannan kammalawa na ga tsarki na ɓoye. Menene tsarki na ɓoye? Bit tauhidi, da tauhidi. Ma'ana wannan da kake na bayyane, to kammalawa na ga tsarkin ƙoshi da tauhidi, abin da yake da alaka da zuciyarka, wa taubatin nasu, da tuba ingantacce, tunda Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum. Ba abin da zai sa ka zartar da umurnin ayan nan sai imani, sai aqida, sai tauhidi. Shi zai sa ka bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yin wanga yana ƙara kammala wancan da aka koye wanda a cikin zuciya. Malaka cewa alhamsun, na 50, an na taharatu tayammum, wato tsarki na taimama, wa in lam yakun fiha nazafa, ko da ba a ganin tsafta gare shi lokacin da ka taba kasa zaka yi taimama, ai ga kallon idanu ba a ganin tsafta gare shi, wa tahara, ba a ganin wani tsarki. To amma duk da haka tudraku bil hissi wal mushahada, ba a ganin tsafta, ba a ganin tsarki wanda ake riskuwa ta in Allah na ba a ce kai abin da yayi tsafta, wal mushahada, haka in an gani ba a ganin wani abu a ce kai tsafta don ka buga kasa kai taimama. Kai balma in ka taba kasan ma kura ma ka samu kanka. To kaga za a ga da ganin idanu ba tsafta ba ne, abin da yake bayyana ga mutane ba a ganin kamar ni, ba a ganin kamar tsafta na. To shi na mala ya ce fa inna fiha taharatun ma'anawiyya, lalle a ciki akwai tsarki na ma'ana nashi aminin tisali amrillahi ta'ala, wanda yake faruwa saboda zartar da umarnin Allah. Yin wannan buɗe wuya ne zuwa ga Allah, kuna fahimta? Yana nuna tsarkin zuciyarka, tsarkin zuciyarka kuma wanda yana nuna ma tsarki na ma'anawi, duk da ba hissi na wanda ake gani ba, amma tsarki na ma'anawi, tunda Allah ya ce ayi kuma kai yi abin, to wannan yana nuna ma tsarki na ma'ana. Malaci alhadi wal hamsin, na 51, annahu yanbaghi lil abdi, ya kamata ga bawa an ya tada shine ya kamata ga bawa an ya tadabbara al hikami, yayi tadabburi, ya lura da hikima wadda wato yayi tadabburi game da hikima wal asrari, da sirruka fi shara'i Allah, cikin shari'ar Allah. Wato ya kamata dan adam yayi tadabburi, ya tsaya yayi tafakkuri, yayi tadabburi game da hikima da a cikin shari'ar da Allah ya aika manzo Allah. Ana in Allah ya ce ayi kaza, zaka ga ko ka gano hikimar ko baka gano ba, akwai wata hikima, akwai wani sirri a ciki, bi taharati wa ghairiha, game da tsarki da wani ne. Yanzu ko ba a faɗa ba komai ba, an ka barka kawai da hankalinka, ya kamata ka gano tsarki da Allah ya shar'anta akwai hikima, akwai sirri cikin yi. Akwai hikima, akwai sirri cikin yanayi. Waɗanda ba mu ba, zaka ga rashin tsarki ya sabbaba musu duk tsaftar da sun kai, duk turaren da sun kasa, zaka ga suna wari. Zaka ga mutum kawai ya zo ya yi hitsari, ya mai da al'aura te ba tare da ma ya gama hitsarin ba, hitsarin bai ga sai ya iso a cikin wando ne. Akwai matsala ko ba matsala? Haka in ya je ya yi ba haya, ko da ya yi amfani da toilet paper, tun da bai tarbiyyantu da tarbiyya ta musulunci ba, zaka ga idan ya yi zuwa ko ya shiga cikin mutane, wannan warin sai ka ji yana tashi. Ashe addinin musulunci ya zo ma da tsari ne, ko ka gane ko ka gane, akwai hikima, akwai sirri a cikin shari'ar da Allah ya aiko manzo Allah. Li yazdada ma'arifatan wa ilman, wato mutum yayi wannan tadabburin don ya ƙara sani, ya ƙara ilimi, ma'ana ya samu ƙari daga ilimin da aka gare shi. Wa yazdada shukran, ya ƙara ga godiya ga Allah, shine wa yazdada shukran lillah, ya ƙara da godiya da Allah, wa muhabbatan lahu, ya ƙara da soyayya ga Allah, cewa kai, Allah ya cece ni da yayi ni musulmi, ya sanya ni ga ni cikin waɗanda suke zartar da umarni ne, don tsarki ɗaya na daga cikin umarnunukan da Allah ya basuwa. To yin kaɗai musulmi, ka samu babban gata, ka samu babban rabo. Shi ne mala yake cewa da ƙauna ga Allah alama shari'a min al-ahkami, game da abin da Allah ya shar'anta na hukunci hukunci, allati tuwasilu al-abda ila manazil al-aliya ar-rafi'a, wato wadda take sadar da bawa zuwa ga masauki maɗaukaki mai daraja a wurin Allah, ma'ana matsayin da zaka samu a wurin Allah wanda yake matsayi na maɗaukaki. Dangane da waɗannan abubuwan da malam ya ɗauka ɗaya ɗaya har guda 51, duk ya karantar da muna ƙarƙashin faɗan Allah: ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wa famsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Karkashin wannan aya fa malam ya ɗauki nukuda ɗaya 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 har guda 50. Kenan me yake son ka yi? Yana son ka tsaya ka yi tadabburi, ka yi tafakkuri dangane da waɗannan masail ɗin da malam ya tattauna, ka gani zaka hita da shi. Abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah, to son aka yi ka zartar kawai. Ma'ana kakka tsaya shawara da wani, kakka tsaya tunani da wani. An faɗa ma ya ake yin taimama, Annabi ya nuna ma Ammar bin Yasir bugawa ɗaya za a yi, in an buga sai a shafa, a shafa ma hannuwa, an gama taimama. Ko duk mutanen garin ku ba su so, haka za a yi. An gwada ma yaya ake arwallar da manzon Allah ya koyar. An gwada ma ba uku ake wankewa na a wanke uku ba, ba kurkura uku ake a shaka uku ba.
Gane su aka yi a wanke, haka manzon Allah ya yi. In an zo kurkurar baki, in an kurkura da sauran ruwan da an ka raga ga hannu su aka shakawa a ya ce. Haka annabi ya so uku ba so shidda ba. To ko da ran mutanen garin ku na ɓaci, haka za a yi. Kuna fahimta? Yaya ake shafar kai wurin arwalla? Shine annabi yana farawa min muqaddami ra'sihi, daga magabacin kai ne, ya tafiyar da hannuwa ne har zuwa baya, ya dawo min haisu bada, ta inda ya fara, sai ya sanya sauran sanyin da akwai ya sa ga kunnuwa ne. Don haka ba wasu ruwa za ka koma taɓuwa ba, ba kana yi na don ka burge wasu ba ko don wasu su ce a ai wani bai da matsala, bai da zafi, bai da kaza. Shi manzon Allah da Allah ya aiko, don ka gano ita gaskiya hudin ta aka yi, ko ta yi ma daɗi ko ka ta yi ma daɗi. Sai Allah yake ce manzon Allah fasda bi ma tu'mar.
فاصدع بما تؤمر.
To akwai mutanen da
وأعرض عن المشركين.
Me zai biyo baya?
إنا كفيناك المستهزئين.
Allah ya san saƙon da manzon Allah ya zo zai yi nauyi ga waɗanda an ka taho saboda abin da ba su saba ji ba ne. Tun da ko ba su saba ji ba za su yi inkari. Sai Allah ya ce manzon Allah fasda bi ma Umar, ka zartar da abin da an ka baka umarni. Allah ya ji kan Malam Musa Ayuba Luko ba don ya mutu. Wato ko kana ki ne, ka san wallahi in sunna ta inganta, in duk Najeriya suna juya mai baya, zai tabbatar da ita. Magana cewa ai mutane ba su saba, to yanzu su saba. To in baka je hota ba suna saba ma. Yanzu tsakanin ku da Allah inda an ka hito, maganar jalsatul istiraha ba sai da ta zama wani abin nuni, wani abin ishara ba. Yanzu ko ina in ma baka yadda sai a gare ka wani ba kauye ba kauye, saboda sunna ta shiga gidan kowa. Yanzu zaka ga yaro ya kame ya danga da qira'a, a zo zama kawai ya zauna, in ka taba shi ka ji ya ce hadisi ya inganta, hadisin Malik bin Huwairis a Sahih al-Bukhari, ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza kana fi wutrin min salatihi lam yanhal hatta yastawi qa'ida. Allah ya ji kan wani babban malami jihar Sokoto, ba dan ya mutu ba, Malam Jabir Sani mai fulla. Akwai wani lokaci da ya taɓa wata magana tana da nauyi, amma ya rufe idanu ne ya ce. Ya ce in dai kana son ka ga sallah irin ta manzon Allah, ya masallacin Lukuwa. Wannan shine gaskiya. Kuna fahimta? To abin da ya kamata ku sani, Allah ya ce manzon Allah fasda bi ma Umar, ka zartar da abin da an ka baka umarni. Wa a'rid anil mushrikin, ka kawar da kai ga mushrikai. Allah ya san mushrikai za su yi ta jawabi, za su yi ta cin mutunci, za su yi ta miyagun maganganu. To Allah ya ce wa a'rid anil mushrikin, ka kawar da kai ga mushrikai, fita batun su, inna kafainakal mustahzi'in. Allah ya ce mun isan ma ga masu izgili. Allah ya isan mu manzo Allah ko bai isan mai ba? Don haka duk wanda zai yi ma izgili ko wani abu, fita batu ne. In dai abu ya tabbata daga sunna manzo Allah, kawai abin da ake so ka ce sami'ina wa ata'ana. Ya kamata ƴan uwa ku sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk waɗanda abubuwan da ke gudana da tsangwama da jafa'i da cin mutunci, in ka tsaya ma gaskiya, Allah ya riga ya faɗe su, manzon Allah kuma ya yi bayanan su. Haka duk abin da za ku gani na zaluncin azzalumai da miyagun shugabanni da duk abin da za su yi, manzon Allah ya daɗe da faɗi. Abin da ɗaya zan rufe muna da shi shine wani hadisi guda ko biyu, hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana sai ka ga ga alamun min alamin nubuwa. Hadisin farko, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innahu yusta'malu alaikum umara, yadda fa al'amari yake za a shugabantar muku wasu shugabanni, fata'arifuna wa tunkiruna, fata'arifuna wa tunkiruna, su yi abin da kun san abin ƙwarai na, wannan abu mai kyau na, ku yi wasu addu'a ku goyi bayan su. Wa tunkiruna, su yi wani abu wanda kun san ba na ƙwarai ba, ku yi inkari. Ashe in sun yi abin ƙwarai ana yabawa, in sun yi mugun abu ana inkari ko ba a yi? Fa man kariha faqad bari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya kamata ya barranta, wa man ankara faqad salima, wanda ya inkari ya tsira. Walakin man radiya wa taba, manzo Allah ya ce sai dai wanda a cikin matsala, man radiya wa taba, wanda ya yarda ya mutaba, ya san zalunci na sun ka, ya san abin da suka yi ba daidai na ba, amma saboda ya kujera hajji ko kujera umra ko dan abin da zai samu ya ce ba ne, yayi tsaye ya kallo aya, kun san da ƙarfi aka bankare aya ta ba da ma'anar da aka son ta ba su a don sabbe ne ya ba da wani abu. Shine walakin man shine man radiya wa taba. Sai sahabbai sun ka zabura sun ka ce afala nuqatiluhum ya rasulullah, to in dai haka na babu yaƙo su? Annabi ya ce la ma aqamu fikum sala, in dai suna tsaye da sallah ba wanda ya ce ku yaƙe su. To tunda annabi ya hana mu yaƙe su, kuma sai annabi ya buɗe ƙofa wani wuri, sai annabi ya faɗa mana kamar hadisin Abdullahi dan Abbas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kakka ga wai abubuwa na faruwa ka ɗauka cewa ai wannan abin ya an kai ya faru, dama manzo Allah ya faɗi zai faru. In ka karanta hadisai zaka gane shi gashi nan kamar ka sa hannu ka lalaba. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud ya ce da kunne na ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma min nabiyyin ba'athahu Allah fi ummati qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyun wa ashabun ya'khuduna bi sunnatihi wa yaqtaduna bi amrihi thumma innaha takhlufu min ba'dihim qulubun yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yumarun faman jahadahum bi yadihi fa huwa mu'minun wa man jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'minun wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'minun.
Al-imani habatu khardali. Manzo Allah kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi da an ka taɓa aikawa gabani na illa kana lahu min ummati hawariyun, sai wace cikin al'umma ce akwai yan gane kashe nan addini waɗanda in dai ta tabbata wallahi yan kundun bala na sai an yi, baka isa ka hana su yi ba, za su yi abin aikace. Shine illa kana lahu min ummati hawariyun, waɗanda zuciyarsu buɗe take, ba abin da sun ka damu da shi in ba addinin ba. Kuna fahimta? Illa kana lahu min ummati hawariyun. Sai manzo Allah ya ce summa innaha takhluqu min ba'dihim qulubun, sannan kuma sai a samu wasu su mai bayan waɗancan sun wuce, sai a samu wasu daga baya su mai shugabanci. Ya siffa su take? Sai manzo Allah ya ce yaquluna ma la yaf'aluna, suna faɗan abin da ba su aikatawa. Sai ka rance da Allah, wannan zamanin na manzo Allah ka magana. Mutum kaka gani idanu wuƙi wuƙi ya tara mutane ya ce jama'a ku zaɓe ni, zan yi tsaye sai an kawo muku tsaro, zan yi tsaye sai kun samu magani kyauta, zan yi tsaye sai an yi muku kaza, sai an yi muku kaza. Shi ya san ƙarya yake ko ne ya faɗa ma kun san ƙarya. Ya quluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yumaruna, suna aikata abin da ba a ba su umarni ba. Tsakaninku da Allah, kuɗaɗɗakin da ake amsowa na jihohi da na local government da ake kwashewa, haka an ka ba su umarni su yi? Haka an ka ce ayi cewa an kai a ware wasu mutane su ɗaya a cikin dukiya ta gwamnati banda wasu? Tsakaninku da Allah, tsaro rayuka yana cikin haƙƙi da an na wajibi a tsare mutane ko bai ciki? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yaquluna ma la yaf'aluna wa yaf'aluna ma la yumarun, suna aikata abin da ba a ba su umarni ba. Manzo Allah, ya za a yi mai maganin su? Sai manzo Allah ya ce fa man jahadahum bi yadihi fa huwa mu'min. Duk wanda ya jihadin su da hannu ne mu'mini na. Wa ka iya jihadi da hannu? Wa ka iya jihadi da hannu? Yanzu baka da wani abin da zaka jihadi da shi wallahi illa rijista. Ka dubi wani babban azzalumi, ka tabbatar da ya zalunci maza, ya zalunci mata, yana gani an mai da wasu marayu, ka dafa ƙuri'a cewa a kasai taimakon addini na kasai. Wato azzalumi kar hannu ne akai, amma ba a goyon bayan azzalumi. Shine faman jahadahum bi yadihi fa huwa mu'minun. Haka kai ma shugaba, ka kai wani wata ma'aikata ya ƙi yin abin da ya dace, to cire shi taimakon addini na, bari ne zaluntar addini na. Don kai yanzu kana iya yi da hannu, ma'ana kana da ƙarfi da zaka cire shi, amma tsakaninku da Allah haka ake? Ga mutane nan, na rance da girman Allah, ko dabbobi ake kashawa da ake kashe mutanen arewacin Najeriya, ya kamata a ce an ɗau mataki. Yau haka zo kudancin Najeriya ka kashe dabbobin mutanen kudu guda 100 ya yi zama abu mai haɗari da ka zo arewacin Najeriya ka kashe mutane guda 100. Saboda arewacin Najeriya ɗaya kaka ganin an kama ɗan ta'adda, an yi hira da shi, ƙarfe nawa gare ka? Ya ce to bindigogi ne ba su wuce guda shidda ba. Mutum nawa ka kashe? Ya ce to bai san adadi ba. Wai kafin yan watanni ɗai sai ka ji wani babba cikin gwamnati ya ce wai ɗan yan uwansu na, wai ai matsala ta cikin gida, ai hannunka ko ya ruɓe baka ce shi kashe tsakanin don shi. In an ka tashi magana ƙasa Hausa da abin da ake yaudaran mu, Yahudawa sun samu mu gaba. Ga Yahudawa nan, wallahi ba mu da wasu Yahudawa kamar waɗanda sun kaɗan mai yan ta'adda gindi. Akwai Yahudawa wanda sun kai ga mutane na kashin mu, ana iya maganin su. Mu abin da mun ka ce dazuzzukan Sokoto, dajin Zamfara, dajin Katsina, dajin Birnin Gwari na Neja, dajin Kebbi, mu abin da mun ka ce a ba da sanarwa, gwamnati ta ba da sanarwa a kewaye dazuzzukan da sojoji da jami'an tsaro. Gwamnati ta ba da sanarwa cewa duk wanda bai cikin yan ta'adda ya fito ga jami'an tsaro ya yi bayani, mutane sun sani in bai cikin yan ta'adda. Don haka mun ba da awa 24 dajin gaba ɗaya ko kadangare a ciki a ƙone shi. Don Allah ba a maganin su? Amma kawai wasu miyagu kawai sun samu dama, kuma sun samu wasu da ba su san Allah ba sun ɗarme musu gindi. Kaga mutum wai kamar mai imani, wai ya fito yana ce ma wai su Bello Turji wai ƴan uwana, don haka sai dai matsala ta cikin gida. Wallahi ko gwamnatin tarayya ba ta iya faɗin adadin mutanen da Bello Turji ya kashe. Ko gwamnatin tarayya ba ta faɗin adadi. Ka samu mutum guda ya kashe mutanen da in an baka biro baka iya ƙididdige su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to fa man jahadahum bi yadihi fa huwa mu'minun wa man jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'minun. Wanda ya jihada su da harshe ne mu'mini na. Kaga abin da ba daidai ba ka tashi ka yi inkari, ka faɗi wannan abin zalunci na. Manzo Allah ya ce mu'mini na. Shine fa man jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'minun wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'minun. Yana yiwa baka iya kundun bala, baka iya tasu Murtala asara. Ka ji damuwa cikin zuciyarka cewa abin da ka faruwa ba daidai na ba. Mafi ƙarancin abin da za ka yi, ka tashi cikin dare ka azama Allah kuka: ya Allah, kana gani ga mutanen Najeriya ma suna cikin bala'i. Ya Allah, mutanen da sun ka kare ana kashe bayan Allah, Allah muna roƙonka, Allah ka kawar da su. Roƙon Allah ya kawar da azalumi ibada ta mai zaman kanta. Don haka manzo Allah ya ce wa laysa wara zalika min al-imani habbatu khardal. Ba wani abu koma bayan wannan na ƙwayar imani, ko da ƙwayar azzara. Ma'ana in baka jin wannan abin da aka wa mutane na zalunci yana damuwarka, baka da imani. Amma don Allah ku dibi mutanen arewa yanzu, abin da aka yi sai a kashe ku, sai a raba muku abinci. Dan shugaban kasa watannin baya da ya taho arewacin Najeriya, abinci an ka dafa ga filat yana raba ma mutanen arewa. Abin kunya, ana wai ana kashe ko a kashe 100 yau, a kashe 50 yau. In an ka kashe mutum 20 ko 30 a wasu wurare da ba mu ba, matar shugaban kasa ka ta kai billions of naira. A kashe mutum 100, a kashe mutum 50, da gwamnoninmu da sanatocinmu da 'yan majalisar tarayyarmu, ba wanda ya damu. Ko akwai wanda ya damu? Don shi nace muku Najeriya babu jam'iyyar adawa.
Ko akwai jam'iyyar adawa? Ni an ka sani ga adawa, yan adawa su matsa ma gwamnati lamba duk yanda za a yi ta yi abin da ya dace. In ba ta yi ba, sai yan ƙasa su juya gwamnati sanadiyar su. To yanzu abin ya zama kamar duk guda, don baka san wa za ka ɗauka ba, saboda su dai babu ruwan su. Yan an kashe mutane, kamata ya ko don siyasa za su yi su yi. Kamar yadda nace muku, Sokoto babu yan adawa, ko akwai yan adawa Sokoto? Kai, inda Ahmadu ya san akwai yan adawa, ya isa ya ƙyale mutanen gabacin Sokoto ana ta ɗauka su? Na rance da Allah, ko gwamnatin jihar Sokoto ba ta faɗan adadin da a hannun su Bello Turji. Tsakanin Raba, Isa, Sabon Birni, wannan yankin kullum sai an ɗau mutane, har sun bar ƙorafi. Ni har na gaji da rubuta adadin mutanen da an ka ɗauka. Amma nisa Ahmadu ya san babu yan adawa, shi yasa haka ganin abin da ya dame shi ɗaya ya taho kawai ya diba ci a masallacin kuhanci. Ana yi wa tsoron Amadu na taimakon addini. Na ce Allah, kai ma ka san Amadu taimakon addini, ana kashe mutane. Na ji kun yi shiru. Abinda muka cewa, Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, ya Allah ka gyara mana gwamnatin Najeriya. Ya Allah ka gyara mana gwamnatin Najeriya. Allah, gwamnatocinmu na jihohi, Allah ka gyara mana su. Allah, waɗannan shugabannin ka sani cikin iliminka na gaibi, in suna shirywa Allah ka shiryar da su. Ya Allah ka shiryar mana da su. Allah, in ba su shirywa, Allah ka canza mana da mafi alkhairi. Ya Allah ka kawo matalakawa arewa mafita. Ya Allah ka kawo matalakawan Najeriya mafita. Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.